Shekaru da dama dai hukumar inganta rayuwar ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya na kashe maƙudan kuɗaɗe da samar da ƙwararrun ma'aikata wajen aiwatar da wasu muhimman ayyuka a ɓangarora daban-daban da suka shafi inganta rayuwar al'umma, musamman ma ƙananan yara da mata a jihar Zamfara, haɗin gwiwa da gwamnatin jiha da majalisun ƙananan hukumomi da sauran wasu masu ruwa da tsaki. Kasancewar ba da jimawa ba ne aka samu sauyin gwamnati a jihar nan, jami'an hukumar ta UNICEF sun kawo ziyara a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau don taya sabon gwamna Dauda Lawal murna kan lashe zaɓen da ya yi, kuma ba shi tabbacin ƙudurin hukumar na ƙarfafa ƙawance da gwamnatin jiha ƙarƙashin jagorancinsa don ƙara ganin tasirin tallafin da take bayarwa a wannan jiha. Jagorar tawagar, Dr. Maryam Sa'id, ta nemi haɗin kan gwamnan musamman ta wajen riƙa ba da kuɗaɗen karu-karu daga asusun gwamnatin jiha da na majalisun ƙananan hukumomi domin aiwatar da shirarruwa daban-daban da hukumar ta shata yi a jihar nan.
Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal. On behalf of UNICEF, Nigeria Country Office, I would like to first congratulate you.
Ta ce a bara kawai hukumar ta UNICEF ta samar da tallafin fiye da naira miliyan 2,000 a wannan jiha. Dr. Maryam ta jajantawa gwamnati da al'ummar jihar nan kan matsalar tsaro da ake fama da ita, tare da jinjina wa gwamnati mai ci yanzu bisa namijin ƙoƙarin da take yi don kawo ƙarshen wannan matsala. To sai dai ta nemi a ƙara ɗaukar matakan baiwa ƙananan yara kariya, musamman a makarantu. Da yake mayar da jawabi, gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatin sa ta duƙufa wajen ƙarfafa ƙawance da hukumar ta UNICEF, musamman ta ɓangarorin kiwon lafiya, ilimi da kuma inganta rayuwar mata. Gwamnan, wanda ya ba da tabbacin aniyar gwamnatin sa na riƙa ba da nata kaso ga aiwatar da shararuwa daban-daban na UNICEF a jihar nan, to sai dai ya bayyana buƙatar da ke akwai na hukumar ta ƙara baiwa jihar Zamfara kulawa, la'akari da irin tarin matsalolin da jihar ke fama da su.
We are going to fulfill all those demands that you pointed out.
Jami'an hukumar ta UNICEF dai na tare da rakiyar shugabannin hukumi daban-daban da hukumar ke aiki da su a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.